Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Abdul Doro Mai Hasbiya, jarumi mawaƙi a masana'antar shirya fina-finai ta jihar Zamfara, ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi. Ina so zan yi magana akan ɗan uwana kuma yayana, wato Adamu Abdullahi Zango, wanda cikakke ne ni a cikin waɗanda suke son sa, waɗanda bai san su ba. Ni masoyina ne, ina son Adam A. Zango. Fim duk in ba na Adam A. Zango ba ma bana kallon sa. To ina so yin magana ne based on abubuwan da aka yi masa musamman a Kannywood, butulcin da aka yi masa a Kannywood. To Adamu, ina baka haƙuri, ka yi haƙuri. Mutum ba ya iya masa. Ɗan adam butulu ne. Allah ma ya ce innal insana lirabbihi lakanudi. Shi kai ne da ya halicci ɗan adam, ɗan adam ya butulce masa. To wane ne kai da ba za a butulce maka ba? To ka yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-sabru ya'ti bil khairi, dukkan haƙuri yana tare da alkhairi. To ina kira gare ka Baban Haidar da ka yi haƙuri, ka bar su da Allah. Wallahi Allah shi ne maga'isa a gare ka. Sannan tun da ka riƙe mahaifiyarka ka ne mata biyayya 100%, to wallahi babu wanda ya isa ya ga bayan ka, ba za a ƙarshen ka ba. Ba kuɗi kake nema gare su ba balle ka ce su baka kuɗi, ko ba haka ba? To kada ka taɓa damuwa don ba su tare maka faɗa ba, ko ba haka ba? Kada ka taɓa damuwa don ba su tare maka faɗa ba. Ai duk soyayya ba irin soyayyar Allah da Annabi. Idan an taɓa Allah, Annabi zai shigan ma Allah. Idan an taɓa Annabi, Allah zai shigan ma Annabi. So kar ka taɓa damuwa akan irin wa'annan abubuwa da Allah. Ka bari Allah ya isan maka, ka bar su da Allah kawai. Ko ba haka ba? Duk wani wanda zai wata magana akan ka Adamu, ka ƙyale shi. Ka goya maza, maza, maza suna da yawa waɗanda ni kaina na san su a ganin ido, ban sani a ganin zahiri ba.